A wani rahoto da muka samu na musamman, ƙasar Mali ta samu ci gaba da sabbin mayaka wanda suka ajiye makamai da rungumar zaman lafiya a yankin Kidal, wato babbar jihar da take da tarin 'yan tawaye masu ɗauke da makamai masu adawar mulki na General Assimi Goita. A halin yanzu wata tawaga mai tarin yawa, wanda har yanzu ba a bayyana adadin mutanen da suke ciki ba, sun ajiye makamai kuma sun sallama ma gwamnatin General Assimi Goita domin ci gaba da gina ƙasar, kamar yadda shugabanni suka yi kira a kwanakin da suka gabata, kamar yadda za ku ji da kunnuwanku yadda suka yi bayani dalla-dalla da bakin su a wani faifan bidiyo da suka wallafa a ranar yau Laraba. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da muke jira. Masu iya magana da suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ku saurara ku ji abin da suka ce kafin daga bisani akwai ƙarin bayani wanda ya kamata mu saurara a cikin bidiyon.
Bonsoir pour tout le monde. Assalamu alaikum. Nous sommes là à Kidal. Nous sommes de la plateforme Mouvement Autodéfense Touareg Gimradi Ali. Gatia. Nous sommes des FAMa et FAMa est de nous. On salue le président de la République. Nous sommes avec notre armée. Nous sommes avec les autorités.
To kamar yadda muka ji dai a cikin bidiyon, sun bayyana cewa sun ajiye makamai kuma sun rungumi zaman lafiya, kamar yadda kuka ji daga bakin su. Kamar yadda kuka sani dai, wannan suna daga cikin mayaƙan ƙungiyar Azawad, wato ƙungiyar nan wadda take samun daurin gindi daga ƙasar Faransa, daga ƙasar da ƙasar Ukraine da wasu ƙasashe wanda suka hada da ƙasar Algeria da wasu makotan ƙasashe makamantan wannan. A halin yanzu wasu daga cikin mayaƙan sun fara fahimtar
Turai EU da kuma ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights Watch sun yi tur da amfani da ƙarfin da ya wuce kima da jami'an wato tsaron Kamar suka yi kan masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen da ya ce Paul Biya mai shekaru 92 ne ya yi nasara, inda suka buƙaci mutunta hakkin ɗan adam tare da tabbatar da an gudanar da bincike don hukunta masu hannu a kai. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Tun kafin sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar ta Kamar da aka yi a ranar Litinin, 'yan adawa suka fara gudanar da zanga-zanga bisa zargin da suka yi an musu magudi, lamarin da ya sanadiyar mutuwan mutane da dama. Metri Jamil Taylor, jagoran tawagar lauyoyin ɗan takarar jam'iyyar adawa Issa Tchiroma Bakary, ya ce sun fara tattara alƙaluma kan cin zarafin magoya bayansu da aka yi.
Mais c'est un travail que nous avons déjà commencé à faire, nos confrères.
Da mu da ke nan Paris da abokan aikinmu a Kamaru, duk mun fara tattara alƙaluman cin zarafi da ke wakana. Muna bibiyar mutanen da ake kashewa da su kansu masu aikata kisan gillar, kama daga sojoji da 'yan sanda har ma da mayaƙan sa kai da jam'iyyar RDPC mai mulki ta hayar su. Muna tara shaidu domin ba za mu bari ana zubar da jinin 'yan ƙasar Kamaru haka siddin ba.
En toute impunité.
To sai dai a wani jawabi da ministan harkokin cikin gida na ƙasar ta Kamaru Paul Atanga Nji ya gabatar, ya zargi waɗanda suka shirya zanga-zangar da karya doka.
Ba za mu lamunci karya doka da oda ba, kuma dukkan waɗanda aka kama su za su gurfana gaban kotu. Da wannan nake gargaɗin dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan shiri na wargaza ƙasa, kama daga kafafen yada labarai da ke rura wutar rikici da shi kansa ubangidansu Issa Tchiroma Bakary makaryaci da ya yi ikirarin lashe zaɓe, duk za su girbi abin da suka shuka.
Idan dai ba a manta ba, tun a ranar Lahadin da ta gabata ne aka fara gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Kamaru gabanin kotun tsarin mulkin ƙasar ta sanar da nasarar da shugaba Paul Biya ya samu.
To an gaida ka misali.